Malam yake cewa wa ba'ad. Kalmar wa ba'ad da malam ya kawo ta kuskure ce, ba wai na nufin kuskuren bugu ba, amma ba'adu ita ce ta dace, wadda ita ce ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Imam al-Bukhari da Muslim duk sun ruwaito a cikin hadisin Annabi. Imam al-Bukhari har ma ya kulla mata babi, babu amma ba'ad, a cikin Kitabul Juma'a. Wa ba'ad bata inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wahid Abdulsalam Bali, Allah ya saka mishi da alheri, yana daga cikin mutanen da suka rudu daga baya da wani littafi da Abdul Fattah Abu Ghudda ya rubuta mai suna Khutbatul Haja Laysat Sunnatan fi Mustahallil Kutubi. Wai Khutbatul Haja, inna alhamdulillah, ba ta daga cikin sunna wadda ta dace a rinka farawa a farko farkon littattafai. Ya yi wannan littafin ne don ya raddi zuwa ga Muhammad Nasiruddin Al-Albani, da shi ya rubuta littafi Khutbatul Haja, cewa ainihin kama rawaha Jabir ibn Abdullah sunnatun kaza kaza, shine shi kuma ya rubuta raddi. Shi yasa almajirin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Malam Salim, ya rubuta ainihin littafi wanda ya raddin wannan. Duk waɗannan littafan ga suna a makarantar baki ɗaya. Khutbatul Haja sunna ce, ko a farkon jawabi na baki, ko a rubuce, ko a ina ne, babu laifi a yi ta, sunna ce. Wahid Abdulsalam Bali ya bayyana wannan ra'ayin nashi a cikin tahqiqin littafin Al'allamatul Ukbari da yayi, littafin da yake magana dangane da asbabu wurudul hadith, yana magana akan kamusul hadith dai ko wani abu makamancin haka. Ma'ana wani littafi ne da Al'allamatul Ukbari, I'rabul Hadith. I'rabul Hadith, Ukbari yayi I'rabul Qur'an, sai kuma Imla Ma Manna Bihi Rahman, sai kuma ya zo ya sake yi I'rabul Hadith. To Wahid Abdulsalam Bali ya yi tahqiqin wannan littafi, a nan ne yake bayyana haka. To wannan yana daga cikin kuskure ƙwarai da gaske na rayuwa da ya samu Wahid Abdulsalam Bali, Allah ya fi mishi, domin a cikin littafin shi Sarimul Battar ya yi Khutbatul Haja, a cikin sauran littafan shi da ya rubuta, Fakihatul Majalis, duk ya yi Khutbatul Haja da sauransu. Allah ya kiyaye. Wa ba'ad, to bayan haka ya ce fa inna nafsa, domin waɗannan tambihin ku yi haƙuri, tunda a karan farko nake karantar da littafin kuma ɗauka ake a kasusuwa kuma za su yaɗu insha Allah ta'ala. Zan bi a hankali, duk abin da yake irin wannan zan yi tambihi a kai, amma dai ina son ku gane tattare da wannan littafi ne mafi inganci a babin shi a tsakankanin sauran littafan da aka rubuta.